Nan akan titin Gwazarar lamba C08 kusa da FCE a Kanan da. Muna da reshina har guda uku, akwai na Zuro cikin Shoprite a Ado Bayero Mall, sai Audu Bakoye da kuma Haji Kam. Alfesto.
Daddy, Rufaida ice cream?
Kwarai kuwa, Rufaida ice cream. Bismillah.
Rufaida yogurt.
Ga kuma
Rufaida shawarma.
Ni kuma strawberry.
Wannan pizza ce.
Wannan pizza tamu ce ta kowa da kowa.
Banda daɗin Rufaida yogurt, me yake ƙarawa a jikin mutum?
Kayan Rufaida Drinks suna cike da wasu sinadarai irin su calcium wanda ke ƙara ƙwarin ƙashi da na haƙora. Akwai vitamin B da ke ƙara kariya daga ciwon zuciya. Haka zalika, Rufaida Drinks na ɗauke da phosphorus, magnesium da potassium wanda ke daidaita bugun jini da kuzari da ƙarin lafiya. Shi ko vitamin D yana ba da kariya daga ciwon damuwa. Daga zaran kun ji nishaɗi, ku garzaya kantunanmu na Rufaida domin biyan bukatunku. Daidai kuɗinka, daidai shagalinka.
Rufaida Drinks kenan. Bayan annashuwa yana ƙara lafiya. Muna nan da kantunanmu a faɗin Najeriya.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura, ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda, wanda ya sa dole na kulla ƙawance da Gidan Fa Coach, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙatawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyon ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Culture ragamar ɗinka kayan sawa ta.
A Gidan Fa Kocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowanne irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Kocho.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1 Amsalco Plaza, bayan NNPC Estate, Area 11, Garki, Abuja.
Ka ganta?
Ita ce.
Ka kalle ta da kyau fa.
Wallahi ita ce. Ita kaɗai ta rage. Sai wani babban mutum mai kuɗi. Su kaɗai suka rage.
Kaga bawan Allah, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka. Wannan hoton yarinyar da aka nuna maka a cikin waya, ka tabbata ita ce kuma tana gurinsu?
Yallaɓai, na gaya muku ita ce. Wallahi, ko da yaushe za su iya kashe ta. Don ta ƙi ta ba su lamban kowa, ta ce ita gara ta mutu. Rayuwanta bai da amfani.
We're going to conduct the surgery in the next 3 days, but before then, you have to undergo for tests. I hope it's ready.
He's ready, doctors.
So you mean I will leave this country in the next one week?
No, he has to go rehabilitation for 6 months.
Six what? Are you out of your mind? I will not stay in this country for 6 months.
Haba Aliyu. Ka zauna mana. Kai haƙuri mu tsaya mu tsara yadda za a yi wannan aikin.
Ji mana da Allah, doctor, ni fa babu wanda ya isa ya zauna da ni a ƙasar nan har tsawon wata 6 fa. Wala babu.
Ai dole ne, Aliyu. Aikin idan aka yi shi har aka tafi gida a lokacin da aka yi shi, aikin zai koma baya.
Kana ji na, doctor? Ni fa na san lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Kawai na amince da baban ne dan hankalinsa ya kwanta. Saboda haka babu yadda za in zauna a ƙasar nan wai wata 6.
Sorry, doctors.
No problem.
Sorry, please.
Thank you.
I'll come back.
All right.
Da dare Sai na ga kaman hankalinsu ya koma kan shaye-shaye, kuma waɗansunsu gyangyaɗi suke yi. Sai na kwanta ne kaman ina bacci. Shine sai na fara gungurawa, ina gungurawa. Sai da na yi nisa sai na tashi ina sanda, ina sanda. Sai da na tabbatar na yi nesa da su. Shine sai na kama gudu, na ta gudu. Kwana da ni yini na yi, kamun in zo bakin hanya. Waɗanda suka taimake ni su suka san mun ruwa, suka kuma bani abinci. Ku kai ni gida, ku kai ni gida.
Ya haƙuri, ya haƙuri, zauna, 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 zauna. Kaga bawan Allah, kwantar da hankalinka. Ni zan sa a kai ka gida hankali kwance, amma ka nutsu. Batun ita wannan yarinya da ka ga hotonta a wayar mu a nan.
Tana can yallaɓai, wallahi tana can hannunsu.
Sumayya, a wani hali Sumayya take? Da fatan dai ba su cutar da ita ba ko?
To ban san yanzu ba, amma dai kamun in taho ba abin da ya same ta. Sai dai ba ta iya magana, kuma tana cikin ruɗani sosai.
Tambaya ta da kai ta farko kuma ta ƙarshe, za ka iya gane dajin da aka je aka zub da ku?
Eh, yallaɓai, zan gane, zan iya ganewa. Ba zai ɓace min ba. Lallai zan iya ganewa.
Sergeant, ina son ku ɗauki wannan bawan Allah ku kai shi asibiti, sannan ku nemi iyalansa ku gaya musu cewa yana asibiti ko za su je su duba shi.
A'a, yallaɓai, lafiya na lau. Na warke, ba abin da ke damuna, ku kai ni gida kawai. A kai ni gida.
Ku je, ku je, kar ka damu, ku je.
To, yallaɓai.
Officers, so what next?
Get out da Allah. Ka fita na ce.
Aliyu,
Tsaye da Allah ka fita.
sit down. Zauna.
Ka fita daga ɗakin nan.
Zauna Aliyu. Zauna. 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 Aliyu, ba zan fita ba. Domin mahaifinka ya bani kai amana, ya yadda da ni ne kuma ya bani amanarka.
Ka san me na barwa Najeriya?
Ban sani ba Aliyu.
Okay. To zuciyata na barwa Najeriya. Ba ni da hankali da nutsuwa da zan zauna in ba Najeriya ba.
Ban fahimce ka ba.
Bari ka ji in gaya maka, duk duniya babu inda zan zo in zauna in yi tsawon wata 6 ban ga Sumayya ba, kai ba ma wata 6 ba, ko wata 1 ba zan iya yi ba. Da lafiyata da komai na sannan kawai ni in zauna wata 6 a nan? Duk duniya ba inda zan zauna sama da Najeriya wallahi.
Aliyu, ka yi haƙuri. Za ka ga Sumayya a yadda take so ta ganka. Domin a sabon mutum za ka koma Najeriya.
Me kake nufi da cewa za ta gani a sabon mutum? Duk fa na fahimci abin da kuke nufi da kai da daɗi. Bari in gaya maka, ba zan iya zama a nan in yi wata 1 ban ga Sumayya ba. Na faɗa maka wannan, ka sa wannan a cikin ranka. Ni lafiya ta garau.
Tabbas, ka yi haƙuri Aliyu.
Eze,
Haka ne Jagwado.
ka san ka ga nefa kare ne bakan ne shiru yanzu na nutsu. Na koma ɗan social media, na koma ɗan Facebook. Ka san labarin da yanzu ya ce trending Sumayya ta yi nusan.
Me kenan?
Ta ɓata.
Kuma ga Mahmud fa ya baje shi ma.
Wallahi tallahi. Yanzu abu na gaba shine lalle ya kamata Faresdo ya samu labari.
Eh, kuma fa maganar ka Jagwado haka ne, to amma ta yaya zai samu labarin?
Ah, ai layinsa yana shiga. Na kira ran nan likitansa ne ya ɗauka.
Likita?
Eh.
Yanzu wato likitansa har yana da daman ma da zai ɗauki wayarsa, amma gaskiya ya samu shiga ina jin fa.
Ah, to ya za ka yi? Kowa a gidansa sarki ne, ka tafi ƙasar da ba taka ba, dole su malke shi.
Ina da zagon 20 a jawwalata.
Zugun 20? 20,000 fa kenan fa, Jagwado. Wa kawan ka haka ni ka banna a zaune kawai ƙiƙan ba.
Allah ka fita gajanci ne shekaran jiya lokacin ina Jamaika. Kwai na tafa zan siyo zugun biyu a banki na.
Eh.
Kawai sai na tutse sifili na ƙara sifili. Kwai ashe zugun 20 ne ya sauko.
Allah.
Gashi nan an kira.
Taɓo mana shi.
Yi mana ba mu danne hands free.
Calm down, Aliyu. Aliyu, ka kwantar da hankalinka.
Ba ni wayata.
Let me answer this call.
Ba ni wayata. Ni fa ba ƙaramin yaro ba ne. Na wuce duk wannan lokacin. Ba na social media, ba na receiving ko ba na kuma ban san me ke faruwa a doron ƙasa ba. Ba ni wayana da Allah.
To Aliyu, amma wannan kaɗai zan baka ansa domin mahaifinka ya ce kar in baka waya har sai an gama ma aiki.
Hello, Jagwado. Ya aka yi ne?
Eh, Presdo mai Allah.
Gaba.
Ya labari. Tumi na mun kewarka, abubuwa suna ta faruwa masu daɗi da marasa daɗi, abubuwa sarran caɓe.
Gaskiya ne.
To ya ake ciki?
Ina wannan gayan saurayin Esu Mayya wanne ya ɗan yi maka tsaiko ɗin nan, ɗan lokutan nan mai tumbi, to shi ya baje, ka gane ko ya baze ba baya nan.
Ya wula.
Waye?
A Mahmud, wannan Mahmud ɗin ya samu heart attack, yana samu kuma lokaci ya cimma sa'i, yanzu dai haka yana kiyama.
Ina Sumayya? Wani hali take ciki?
To, kamar da yacce na gaya ma daga farko, labaran kashi biyu ne, akwai mai daɗi kuma akwai marar daɗi. Marar daɗin shi zan tela maka tun da dai dole sai ka sani ko na gaya ma ko ban gaya ma ba. Henceforth, ka ba ma amana, kuma ni ba na cin amana.
Gaskiya ne, amana sai ɗan amana.
Ina Sumayya, ko ita ma ta mutu ne?
Sumayya ta ɓata. Tun daga ranar da gayan nan ya baza aka neme ta aka rasa. Ana ta dai neman ta yanzu an fawwala wa mahalicci. Addu'a ake ta yi Allah ya bayyana ta.
Wallahi mai gida abun ba daɗin ji. Sumayya is nowhere to be found har yanzu wallahi. Sai baka ce mun zugun 20 ce a waya.
Ba to dalla su ai can kwarɓa suke ba sha ba, ko zugun talati ne sai sun kwashe, kuma hikima ce datsewar da nai. Saboda yanzu zai tunani ba ni da goge sa a turo mana Benjamin and Lawrence. Kullum sai dai kai ta tafiya warura kai baka tunani timi. Na ja da turanci kai ce na ka iya turanci.
Haka wallahi. Ka san na yi biyu ke Jos ai. A nan ne firamare.
Eh aza kai baba ka kare nan hankali dalla biyu ke da take a Zaria, biyu ke Zaria aka ce biyu ke Jos.
Haka ne na batta a Zaria.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i biya wa kai buƙata yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin magani. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen Masallacin Yarbawa saman bene mai jan ƙofa shago.
Ai ƙawata, daga an gama lallen nan makeup kawai za mu wuce.
Salamu alaikum.
Kun gane so?
A'a, dakata, kar ki sa mata wannan.
Ya haka sai ka ce wanda kika tara ina zuba mata wuta.
Ai ita amarya ya kamata a yi mata kunshin da in an shiga gurin taro ita za a gani nata yafi na kowa kyau.
Yanzu in yi takanas in yi takakkiya in je in nemo lallan ki ce mun ba shi da kyau, kin gan shi ba a hannun Zainab.
Yanzu kalli wannan.
Au eh gaskiya.
Lalle mai suna Sanaja.
Ikon Allah. Shi ne wannan Sanaja? Shi ne yanzu a hannun wannan yar?
Lallen da na yi shine lallen Sanaja, shine lalle ingantacce da amarya ya kamata ta yi, zai haska ta.
To gaskiya ba za a yi haƙuri za ki je in kwaɓa wannan. Na ga ya fi wannan ɗin.
Eh, ƙwarai kuwa.
A'a, kin zo da uzuri gaskiya.
Wannan shine lallen da ake yayi yanzu, wanda yake da NAFDAC number, batch number da expiring date. Kada ku yi amfani da lallen da zai goge muku da wuri.
Shi yake ba da abin da ake so ga amare.
'Yan mata, to ga fa lalle na musamman.
Sanaja. Daga kanka lalle ya ƙare.
Lallen da ake yayi, Sanaja.
Albishirin kuma aurata, cibiyar Sha'aban ta kawo muku ingantaccen maganin matsalar mazakuta, matsalar masturbation wato istimna'i, wasa da al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, ƙarancin sha'awa, matsalar sanyin mara, rashin haihuwa. Su ne kaɗan daga cikin irin matsalolin da aikata istimna'i yake jawowa. Matsalar mata da sauran matsaloli da suka shafi dukkan jikin ɗan adam muna ba da magungunansu. Magunguna kala biyar muke badawa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yarda Allah. Mun ba wa dubunnan jama'a magungunanmu, sun yi amfani da shi kuma sun yaba. Cibiyar Sha'aban muna nan Maiduguri, Borno State. Muna tura magungunanmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshinmu kamar haka: Lawan Bukar Junction ko kuma Boloritu daidai kamfanin Kusa. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Ko a tuntuɓe mu a layin WhatsApp. Cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa.
Kamar yadda ya ce da ya gudu, idan har ta nan ya biyo kuma ya shigo ta nan ya tsaya kamar yadda ya bayyana, to tabbas suna nan a cikin wannan daji. Dalili saboda shi wannan daji kaga akwai itatuwa, akwai dutsuna, kuma akwai ruwa. Dole za su samu inda za su ɓuya a ciki.
I'm sorry sir, amma ba lallai ba ne ba su tsaya a wurin ba.
Exactly. Sani ma na yi tunanin haka.
Well, zan iya yarda da maganar ku kasancewar ɗaya daga cikin hostages ɗin ya gudu. To gudun da ya yi zai ba su damar su canja mafaka saboda kar a kai information. You are right. To shawara a nan shine, a matsayinku na abokan aiki na, kuna ga ya za a yi mu ɓullo wa wannan al'amari, ta ya za mu reaching target ɗinmu?
Yadda za mu fito da wannan al'amarin sa, kamar yadda ka faɗa, dajin akwai wuraren ɓuya da yawa kuma da tsaunuka. So ina ganin ba su yi nisa ba da inda suka taso.
Gaskiya ne, ba za su taɓa guje mana ba, ba za su tsira ba. Babban hujjata a nan shine ai gwamnati ta tanadar mana da sababbin kayan aiki. To ina ganin za mu iya amfani da sababbin na'ura mu tracing ɗinsu, kuma tabbas za mu kama su.
Haka ne ranka ya daɗe. Tunda akwai sababbin jiragen sama, me zai hana ba za mu joining task force ba da air force? Kaga su sai su bi ta sama, mu kuma sai mu bi ta ƙasa mu kama su.
Yes sir. Saboda idan muka fita right, dole ne za mu yi wa jejin ƙawanya. So a wannan lokacin duk abin da muke so za mu samu at once.
Ni na ji duk kuna ta magana. Yanzu misali idan aka shiga dajin, ta ya za a iya bambance Su marasa gaskiyan da kuma mutanen kirkin.
Lukman, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka.
Ya za ka ce ba zan damu ba? Ai kwa dole in damu. Magana ake ban ji cewa ya za a tsiratar da Sumayya ba, da ita da mutanen da suke tare da ita. Kuma kuna magana za a yi kan mai uwa da wabi ba. Kan mai uwa da wabi za a yi a cikin daji. Su mutanen nan suna da haɗari, za su iya ɗaukan bindiga su harbe su kuma su shiga wani wajen su je su laɓe. Ya za a yi musu?
Kai Lukman, me kake nufi? Kana nufin kenan kar mu je saboda Sumayya?
A'a, ni ban ce kada ku yi aikin ku ba. Amma har ga Allah Sumayya ita ce a cikin zuciyata. Kuma wallahi tallahi yallaɓai ji nake kamar idan kuka tafi wallahi ba za ta dawo min da rai ba. Wallahi haka nake ji.
Kai Lukman, ka kalle mu da kyau, aikinmu muke yi. Kuma babban priority ɗinmu a rayuwa shine mu tseratar da mutanen da suke cikin wannan hatsarin. Mutanen da suke hannun kidnappers nan mu tseratar da su shine babban priority ɗinmu.
Na sani.
Idan ka sani ya kamata ka ja bakin ka kai mana shiru. Sai ka ƙyale mu mu yi aikinmu yadda muka tsara. In the first place ma tukunna, me ya kawo ka cikin mu ma muna meeting ma tukunna? Har kake iya sa mana baki akan abubuwan da muke ƙoƙarin tsarawa.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Mun san nagartaccen mutum ne, ba shi da matsala, shi ya sa muka tsaya da shi.
Duk da haka, Lukman, ina son ka tashi ka fita, ka bar mu mu yi aikinmu.
Tashi mana!
Kuna ji? Abin da nake da buƙata da ku shine ku sa ido sosai akan wannan al'amari. Shawarar ku nake nema domin ku ne abokanan aikina. Ya kuke ganin za mu bullo wannan al'amari?
Wa alaikum salam Rukayya, kina ina? Ok, yawa kina ji na? Akwai wani labari mai daɗi amma ba zan gaya miki menene wannan ɗin ba. Abin da nake so da ke da Allah ki kwantar da hankalin Umma, ki gaya mata cewa insha Allahu muna sa ran yau da daddare ko gobe Sumayya za ta dawo.
Alhamdulillahi.
An same ta ne?
Eh Umma, an ce an samu labarin inda take. To shikenan, insha Allahu yanzu zan gaya wa Umma mu tashi mu ci gaba da addu'o'i. Amma Lukman, ba za ka faɗa mana inda take ba?
Ba a bani damar faɗa ba Rukayya. Abin da za a yi dai a ci gaba da addu'a.
To. Umma, albishirinki.
Gora Rukayya, ki gaya mun, kan ki sa zuciyata ta fashe kamar bindiga. Me ake ciki?
Lukman ya ce an samu labarin inda Sumayya take, kuma insha Allahu daga daren yau zuwa wayewan garin gobe za mu ganta ta dawo.
Alhamdulillah. Sumayya a ina take? A gaya min inda take. Ina take dan Allah Rukayya? Eh?
Umma, ya ce ba a ba su daman su faɗa ba, amma insha Allahu daga daren yau zuwa wayewan gari mu sa rai za mu ganta.
To na ce na iya gaya wa Inna Mai Ramu, tana can a ɗakin baƙi tana ta addu'a. Gaya mata?
A'a, ya ce ke kaɗai za a sanarwa.
Shi kenan. Yanzu mu je mu yi alwala, mu yi sallah, mu ci gaba da addu'a ko?
Yanzu dai Umma, kafin nan ki daure ki ci abinci, yanda in muka je yin addu'o'in ma za ki ji ƙarfi a jikinki.
Rukayya, kin matsa da in ci abinci duk da bana sha'awarsa. To amma in na ci ke ma za ki ci ko?
Zan ci Umma, ki samu da ke ki ci. Umar, na yi mamaki da na ga wayarka da daddaren nan. Ban ma yi tunanin za ka dawo ba, lafiya dai?
Lafiya ƙalau Rukayya. Kawai ji ne ina so na zo. Wallahi Rukayya, gaba ɗaya duniya ta min zafi. Ina zaune a ɗaki kawai sai tunanin Muhammad nake. Sai in dinga ganin sai ne min gizo. Wallahi ko bacci na kwanta mafarkin Muhammad nake. Ina cikin tashin hankali Rukayya.
Ba kai kaɗai kake cikin tashin hankali ba Umar. Mu kanmu muna cikin tashin hankali.
Sai dai in ce mu ci gaba da addu'a.
Ina zaune sai nake jin zuciyata tana raya min kamar idan zo da gidan Sumayya zan ga Mahmud. Ashe ba zan gan shi.
Mu yi haƙuri mu fawwala wa Allah komai. Ya fi mu sanin abin da yake daidai.
Ya labarin Sumayya ko an same ta?
Kai ma ka duƙufa wajen addu'a. Domin Lukman ya ce an samu labari mai daɗi akan Sumayya.
Alhamdulillah. An ganta ne?
Ba a same ta ba. Amma dai ya ce insha Allahu zuwa gobe da safe za ta dawo.
To, Ubangiji Allah ya sa a ganta. Lallai ko ya kamata a duƙufa ɗin. Rukayya fa ni fa zuciyata tana gaya min cewar kamar labarin mutuwar Mahmud Sumayya ta samu hankalin ta tashi saboda tana ganin kamar ita ce sanadiyar mutuwarsa.
Allah dai shine masanin abin da yake daidai. Amma dai ko me ake ciki zan sanar da kai.
Allah ya sa mu da alheri.
Amin.
Shikenan ki gaida Umma.
Za ta ji.
Sai da safe.
Labarina, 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 labarina.
Har ya tafi ne?
Eh wallahi Umma ya tafi.
Ko me ya kawo shi?
Wallahi da yake kin san Umma a gigice yake. Gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Ina ga shi yasa ya zo.
Allah ya kyauta.
Inspector.
Yes, sir.
Ina son ka kalli dajin nan da kyau.
Yes, sir.
Waɗanda muke zargi suna cikin wannan dajin.
Yes, sir.
And then, firstly, abin da nake da buƙata shine kafin mu gayyaci Air Force su kawo mana ɗoki, ya kamata mu yi namu ƙoƙarin tukunna.
Yes, Yes, sir.
And then secondly, Army su ma suna nan suna jiran instruction daga gare mu.
Yes, sir.
Ba na buƙatar mu kasa, ballantana mu nemi taimakon wani Army ko Air Force.
Yes, sir.
Mu ma 'yan sanda ya kamata mu nuna wa ƙasar mu cewa muna da kishinta.
Yes, sir.
And then secondly, idan muka shiga dajin nan, mu kula da kyau.
Yes, sir.
Akwai kukan tsuntsaye.
Yes, sir.
Akwai kuma busassun itatuwa da kuma ganyayyaki.
Yes, sir.
Ko da sun yi motsi, ko kuma kar mu bari su yi motsi don gudun kar 'yan adawa su gane mun shigo.
Yes, sir. Yes, sir.
Idan aka ji harbin 'yan adawa, ba sai na baku umarni ba fa.
Yes, sir.
Shoot them!
An gama, sir. Mun shirya.
Kun shirya ko?
We are ready, sir.
Let's move.
Okay.
To ya aka yi ne munguwa?
Babu abin da ba a yi ba mugu.
Anya wannan haɗin namu zai yiwu? Ni mungu ke munguwa?
Ai tunda mun san kanmu ba za mu yi ma junanmu mugunta ba.
Allah ko?
Allah kuwa.
Allah ya bar min ketawa.
Amin.
To ya labarin ya bakin gida mai ƙoƙarin dusashe taurarin munguwa?
Ai har yanzu tana can.
Har yanzu ba labari.
Har gobe. Insha Allahu ba za ta dawo ba.
Karfa 'yan sanda su sake neman ki.
Ai ko ba zan fasa faɗa musu gaskiya ba. Da Allah ne mu je ka dame ni da surutun da ba shi da amfani.
Shikenan.
Wai ya magana abinci, an ba su abinci kuwa?
Eh, an ba su mara mara da miyan kuka.
Ya batun su Garko?
Sun dai karɓi kuɗin amma har yanzu ba su ƙaraso ba, ina ga suna kan hanya ne.
Ba su ƙaraso ba yanzu?
Eh, suna kan hanya ne ina ga.
Ya magana wacce yarinya kuma ba?
Wancan yarinya ina ga kisa ne cancance ta, dan bayan da Bamire ta yi magana ba. Ta ƙi yin magana kuma ta ƙi ba da numban kowa nata. Ina ga wannan kawai kashe ta kamata mu.
Ba wani abu da ta ce har yanzu?
Ba ta ce komai ba, ba ta ba da numban kowa ba.
A lalle kisa take buƙata, kisa ya tabbata a gare ta tabbas.
Wannan ya kamata mu kashe ta. Yau kwanan ki ya ƙare kawai.
Tabbas lalle kina buƙata kisa.
Kwanan ki ya ƙare yau Ummi.
Kwanan ki ya kare tabbas.
Ka je ka ɗauko min ita, ba zai yawa mu ci gaba da aje ta a gurin nan ba. Ɗauko ta.
Isaka, follow him! Ku yi haƙuri, kar kowa ya tashi a gurin. We are police officers. Mun zo mu taimake ku ne. Sumayya, alhamdulillah, mun samu Sumayya. Ga Sumayya, mun same ta. Alhamdulillah. Mun samu Sumayya. Sumayya, Sumayya, tashi mu tafi mota ko? Daga nan sai mu kai ki gida.
Alhikima cibiyar ta ɗaukaka.
Alhikima Medicine.
Birni da ƙauye ko ina mun zaka.
Alhikima Medicine.
Sun tallafa mana domin warraka.
Alhikima Medicine.
Iye sai godiya ‘yan maza mata muke. Alhikima maganin ku da kyau yake.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duk.
Lallai cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai. Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyar mu ta Alhikima ta yi alkawarin yaƙar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyarmu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karɓuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyarmu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa? To nemi mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka. Mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyarmu ta Alhikima ba ta fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta ku.
Alhikima cibiyar magunguna. Zance ake ta zagaye duk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harkar aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai ya gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ko ta gabas da an zo nan a tambaya da Malam Tasi'u.
Nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, duk wanda izo da buƙatar sa, Allah ka yi ga buƙatar ta biya. Duk wanda ya zo da damuwa, Allah ka ɗauke damuwar. Wanda ke da matsalar jinya, Allah ka bashi lafiya. Wanda ɗansa ne ke da jinya, Allah ka bashi lafiya. Wanda yarsa ce ke da jinya, Allah ka bata lafiya. Wanda ya kawo babansa, Allah ya bashi lafiya. Wanda ya kawo ƴaƴansa, Allah ya bashi lafiya. Wanda ya kawo iyayensa, Allah ya ba da lafiya. Kowa da matsalarsa, wani ba jinya ba ce, damuwa ce, Allah ka shiga buƙatar ta biya don rahamarka. Masu neman aure, Allah ka ba su auren don rahamarka. Masu buƙatar aihuwa, Allah ka ba su aihuwar don rahamarka. Masu buƙatar zaman lafiya da mazaje, Allah ka ba da zaman lafiya don rahamarka. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ƙasar mu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da yafi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka yi mana maganin sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.
Ranar Asabar da ranar Lahadi muna cikin garin Duhuwar Kura, ƙaramar hukumar Katagum, Bauchi State, Nigeria. Ranar Litinin da ranar Talata muna cikin garin Kakori Mai Kasuwa, ƙaramar hukumar Nguru, Yobe, Nigeria. Ranar Laraba da kuma ranar Alhamis da ranar Juma'a muna cikin garin Kano, nan Tsamiya Babba, cikin garin Kano, Tsamiya Babba, daidai Zawiya kusa da masallacin Idi. Nan in ka biyo hanyar Ladanai, in ka zo Tsamiya Babba daidai masallacin Idi, za ka tar da Malam Abubakar Bilhaki.
Labarina, Labarina.
Har yanzu kuna nan a zaune? Yanzu ƙarfe nawa ne?
Ƙarfe 2:30 ne, Inna Mai Rama, na dare.
Har ƙarfe 2:30 ba ku je kuka kwanta ba, Rukayya?
Ke dai ki je ki kwanta ki bacci, mu muna nan za mu ci gaba da addu'o'i insha Allah.
Ai wanda ake addu'an dan shi Rukayya ya ji kuma ya sani kuma zai biya buƙata. In Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Rukayya, har yanzu babu wanda ya yi waya. Kuma ko saƙo ba a turo ba.
Umma, har yanzu ba a turo ba, amma insha Allahu kafin gari ya waye za ta dawo.
To, Maimuna.
Na'am inna.
Ni bari in shiga. In je ni ma in ci gaba da nawa addu'a.
To inna.
Allah ya bayyana mana ita. Allah ya sa mu ji alheri.
Amin ya Allah.
Labarina, labarina.
Ba Sumayya bace.
Ba Sumayya bace.
Alhamdulillah. Allah na gode ma. Inda na ga gawan mijina kuma na ga gawan ku.
Allah sarki, tunda aka zo da ita ba ta yi magana ba, sun kashe mata mijinta.
DPO ne ke kira. Alo sir.
Ba mu samu Sumayya ba.
Ta mutu ne?
Kawai dai ina ganin mun yarda da maganan wannan ruɗaɗɗen ne kawai. Amma ba mu samu Sumayya ba. Ku ɗiɗɗibo su mu tafi.
Afa.
Ashe ba ita bace, mai kama da ita ce. DPO ya yi Allah wadai da zantukan boɗaɗɗen mutumin nan.
Kash, ni fa wallahi ka san me daman wannan mutumin tun da farko daman ni ban yarda da shi ba. Yadda muka nuna mishi foton ma a rikice ya kalli foton nan.
Koya Lukman zai ji yanzu?
Ni babban damuwa na ma ba Lukman din ba. Mahaifiyar Lukman kawai shine ni babban damuwa ta. Kaga, tsaya mana. Wa za ka kira?
Lukman zan kira mana.
A'a, kar ka kira shi yanzu, da Allah ka bari sai gobe.
Kai kana ganin idan muka bari sai gobe shi zai iya bari sai goben ne? Baka ga tun ɗazu yake bugo waya ba?
Yanzu dai kenan kiran shi zaka yi.
Namiji ne shi fa. Babu abin da zai same shi. Da ma mahaifiyar Sumayyan ce shine za mu san abin da za mu gaya mata.
Lau Kabir, an ganta?
Wallahi ba a same ta ba. Wannan bauɗaɗɗen mutumin ne, ashe mai kama da ita ce, kuma ba ma wani kama suke yi sosai ba.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce.
Lukman.
Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance.
Lukman.
Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi na tuba ki yafe min. Ban san hali wanda zai sa ki guje min.
Sumayya kina ina?
In kin ka tafi so za ya sire min. Ban samu ba kamar kya tarin 'yan mata. Ban sare ba a san ki ina da matsirata. Ban shirya ba.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Ke kika aika ciki a kira ni?
Ni ce. Saƙo ne na zo na baki, saboda na san saƙon zai je inda nake so a tura shi. Sumayya da kika yi kutun-kutun kika kai ta ofishinmu na sarkin waƙa. Domin tun kafin na dawo saƙo ne ya zo min ke ne kika kai ta ofishinmu na sarkin waƙa. Kuma na dawo na karɓi gurbina. Don haka, wallahi, wallahi ki gaya mata ta tattara ko matsanta na ofishinmu na sarkin waƙa. Idan ba haka ba,
Idan kuma ba haka ba sai me?
zan lalata rayuwarta ko ta yi waƙar babu wanda zai saurare ta. Zan ɓatar da ita in har biki janye ta daga cikin studio ɗin ba. Baki da labarin mawaƙa mata sha'awar waƙar ta ɗauke musu saboda ni? Ban san iya adadin matan da na sa garin nan ya fice musu a rai ba, bale studio. Ba na son kishiya. Ba zan zauna da kishiya ba, kuma ba kuma zan zauna da ita ba. A garin nan ni kaɗai ce mawaƙiya mace.
Ai ke ƙaramin mara kunya ce. Shi mai yi ai baya faɗa sai dai idan ya gama aikatawa sai ya dawo yana ba da labari. Amma duk wanda kika ji ya zo ya ce zai yi to ba yin zai yi ba. Sannan kuma da kike maganan wai ni na ɗauki Sumayya na kai ta ofishinku na sarkin waƙa, yanzu ma zan maimaita a gabanki. Baki ƙarya ba, da gaske ni na ɗauki Sumayya na kai ta ofishin sarkin waƙa. Kuma da kike cewa kin bani saƙon faɗa wa Sumayya, wannan ai wajena kika zo ba wajen Sumayya ba. Kuma saƙon ni zaki ba tunda ni na kai ta. Sannan kuma kowa ya rena tsayuwar wata ya hau ya gyara. Idan ke kin rena ɗaukakar da Allah ya bata, ki koma ofishin naku, ki je ki gyara kanki, ki gyara yadda za ki yi mu'amala da mutane, sai ki yi mata checking out a cikin ofishin naku.
Za ki ga matakin da zan ɗauka a kanta.
Wayannan irin ƙananan marasa kunyan nan ne na layi. Aikin banza kawai, harara a duhu. Wannan duk mun san irin kuwarin kunya ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bismillah.
Shi kenan babu ita. Rukayya ki yi haƙuri kin ji ko ki daina kuka. Duk mai rai mamaci ne.
Haba Maimuna, ya kike kira mata mutuwa? Ce miki aka yi ta mutu?
Inna kina kallon su. Dukansu fuskokinsu. Babu alamar farin ciki.
Ki yi haƙuri Umma, yanzu su Lukman suka same ni suke gaya min abin da ya faru. Sumayya bata mutu ba fa Umma.
To ina take in bata mutu ba? Tun jiya ake ta ce mana akwai labari mai daɗi. An ce tun jiya zuwa yau da safe Sumayya za ta dawo. Kwana muka yi muna kallon hanya. Amma
Amma mu ma gaskiya ba mu taɓa tsammanin cewa war haka ba ma tare da Sumayya ba.
Don Allah Bello, ka gaya mana me yake faruwa?
Watan abin da yake faruwa shine yadda zancen yake. Akwai wani mutumin da jiya ya gudo daga hannun masu garkuwa da mutane. Ya kawo kansa tsaye zuwa ga 'yan sanda. Sannan kuma ya ba mu labari akan cewa ya baro Sumayya a can.
A jiya aka haɗa jami'an tsaro, aka shirya kayan aiki gabaki ɗaya, aka shiga dajin duk saboda Sumayya. Amma sai dai inda aka samu akasi, ba Sumayyan da muke tunani ba ce, wata ce daban.
Mai kama da ita ne.
Ba sa kamata ko ina. Wato jiya da abin ya faru, amma yadda kuka shiga cikin tashin hankali ba ku rintsa ba. Ni ma haka na shiga lokacin da zancen ya riske ni. Haka zalika Kabiru da Bello su ma irin halin da suka shiga ciki. Shi sa muka yi tunani kawai da safen nan mu zo mu same mu gaya muku gaskiyar abin da yake faruwa.
Kuma mu ƙara tunatar da ku akan jarabtar da Allah yake yi wa bawa don ya gane ƙarfin imaninsa. Ki riƙi ƙaddara, ki ɗau zikiri. Faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wannan gaɓa shi kaɗai ne mafita. Dan Allah ma ya faɗa da kansa. Bayinsa masu faɗar wannan kalma lokacin da suka shiga cikin musiba su ne suke samun mafita. Sannan kuma ya ce a musu bishara mai girma. So ina ga mafitar shi ne a dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har a ga abin da Allah zai.
Muna yi, sai dai mu ƙara. Kullum a cikin haka muke. Allah ka kawo mana ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, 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 Allah ka da mana da yarinyar nan. Allah dan ikonka, Allah ka dube mu ka da mana da yarinyar nan.
Amin, amin.
Labarina, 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 labarina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma, ana kiran wayarki.
Suwaye?
Lamba ce babu suna.
To amsa mana.
Salamu alaikum.
Kai, kai ce uwa Sumayya?
A'a, ba ni ba ce, ƙawarta ce Ruƙayya.
Ina uwarta take? Da ita nake son yi magana, ba ta waya nake.
Umma, wai ana son magana da ke.
Salamu alaikum.
Kai, ba ma son yawan sallama, dan mu ba wani aminci da ke tare da mu a nan. In ji ko?
Suwaye ku?
To mu ne wanda muka kama Sumayya. Tana nan a hannunmu yanzu ga ta nan. A nan za ku tara jami'an kaki duka kaf na Najeriya radu. Wallahi ba za su gano inda take ba kuma ba za su gano ba.
To ba za su ji ban sha Allah, ba za su ji ba dan Allah. Kar ku yi mata komai, me kuke so?
Kina ji ko? Wannan gargaɗi ne, kar ki kuskura ki gaya ma jami'an tsaro a radu. Dan kina gaya ma jami'an tsaro muna da inkoma mai gaya mana labar a radu mun kashe ta. Mutu za mu kashe ta a radu.
Dan Allah, bawan Allah, ku yi haƙuri, kar ku taɓa ta, kaji? Me kuke da abin da kuke so ku faɗa, in Allah ya yarda za a yi muku, kuma ba zan faɗa ba.
To, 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 nagi, to, nagi, to, nagi, to, nagi, kin yi, in yi kin yi daidai, kin yi wa kanki. Yanzu dai in kin yi shiru baki gaya ma jami'an tsaro ba, yarki za ta dawo. In ma kin gaya masu, yarki za ta dawo. Amma bambanci shine a wancan ta dawo da ranta, wannan kuma kin gaya ma jami'an tsaro za mu datse kan mu fara turo ki gida. Sannan mu turo maki da hannayenta. Sannan mu turo maki gangan jiki daga baya. Guntu guntu aradu za mu turo ta. Kina ji ko? Ko ba ki ji ne na ce?
A'a, dan Allah, dan Annabi, kar ku taɓa ta, ku ƙyale ta. Zan muku da abin da kuke so, kaji? Allah ya ba mai ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina, Labarina.
If one person oppresses the other in the society, is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody. I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father Malam Kallamu and ran away.
I mean, but why would he do that? There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a danger, I'm a danger, I'm a danger. I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like a boss, scaring is must.
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, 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 sir. We couldn't find any evidence.
That would be recklessness.
Avenger.
Avenger.
That was the inscription on our father's wall.
He is an avenger.
How can it be possible? It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power. We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata ta kuma fito da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato.
S, zafi a tafin ƙafa, ƙarancin gani. Ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i, wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center, babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zurot, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da